Kuma ko da misali ga iyaye waɗanda Allah ya jarabe su da yara waɗanda ba sa ji, to zai muku kyauta da wani asararu a yanzu. Wani zai ce wani laƙani zan faɗa, wani ku ji laƙani shine ka yi ƙoƙari, iya ƙoƙarinka ka tarbiyyantar da ɗanka bisa tsaye da salloli na farillai. Ko da ɗin a ce yaron ya samu tangarɗa, yana shaye-shaye, karka damu, karka damu, karki damu, lura shi a sallah. Ki tabbatar yana yin sallolin shi biyar. In tun daga bai yi zuwa masallaci to ya fara yi, yana yi a gida, alhamdulillah. Ai musulunci hikima gare shi, yana bin mataki mataki wurin shiryar da ba. Daga nan sai ga an fa kira sallah fa, ga can fa an fara sallah, suri ka je kai sallah, to ba kaza je ya yi sallah, ya yi sallah asuba, ya yi azhar, ya yi la'asar, ya yi magariba, ya isha, ya riƙe wannan. Wallahi tallahi kwatsam za ga miracle na sallah yadda za ta gyara yara, ya shirya, ya bar duk abin da yake. Wannan shine babban asarar da zan ba ku. Kuma ina kira ga jagorori da mawadata da Allah ku taimaka ma iyaye a wannan bagire. Da yawa wasu yaran saboda raunin iyayensu ba za su yi ma iyayen biyayya ba. To a matsayinka na jagora, in ka fito daga cikin irin waɗannan yaran da ba sa ji, wani ya baka ji an kira sallah ba, wallahi ga yanzu na zan je in yi ala ina, ko da za ka rasa raka'a ɗaya dan ka shi zama dalilin shiriyarsa. Na kawo ruwa ne sauri alwala, mu je mu je mu je masallaci, mu je masallaci. Tafi ma bai yi azhar ba, bai yi asuba, bai yi azhar ba, yanzu ba la'asar ba ce, tafi tare da shi ya yi sallah. To ko kayan da kai sallah nan, in ka da 500, 1000, gashi je ka ci abinci. Ka fa dawo, za mu je magariba mu tafi tare. Ya dawo, wallahi malam kana riƙe mishi wannan kafin ka ce kwabo sai ga Allah ya gyara shi, ya shirya da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya amfani da kai ya shirya da wani, shi ya fi daga ɗauki jajayen raƙum a ce jib jib motoci ko kuɗi masu yawa baka. Ku taimaka sai Allah ya taimake ku, ya taimaki 'ya'yanku. Duk wanda ke fatan alkhairi ga waninsa, kai kuma sai Allah sai shirya maka da naka 'ya'ya ɗin.